A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Yau muna ɗauke da asirin amsar bashi nan take a cikin sauƙi. Akwai mutumin da zai hau ba, akwai mutumin da ya ce man ya ba da bashi tsawon shekara 3 har yau ba kuɗin ba labarinsu kuma ba zai iya magana ba. To shi wannan asiri ne wanda in dai ka yi shi ba sai ka je ka tambayi mutum ba zai baka. In dai ka yi shi kuma ka rubuta sunan mutum a jikin wannan allo na ƙarfe wanda aka shi da azurfa, in dai ka buga wannan rubutu kuma ka yi wuridin nan ka rattaba sunan mutum a jikin wannan, to kana gamawa minti 30 yayi yawa ko duk inda zai neme ka, idan ta waya ne zai neme ka, idan ya san inda kake zai neme ka, idan ya san ƙasar da kake ko garin da kake zai zo har inda kake yana haba haba zai neme ka domin ya baka kuɗinka. Eh, wannan asiri ne na amsar bashi nan take in kai mutum shi a cikin minti 30 mutum ya gano ka kuma ya biya ka. Eh, insha Allah da kuma yadda ake wannan asiri, za ku samu allon ƙarfe na azurfa, za ku rubuta wallahu, za ku rubuta Yasin full ɗinta duk inda aka ga an buɗe haƙuri kenan. Haƙuri minjaye ya zama an saka sunan wanda ake so a amsa bashin nan. Idan aka gama rubutun complete za a ɗora allon ƙarfe a jikin gaushin wuta, garwashin wuta kamar da kuke gani an yi a nan. Sannan za ku koma gefe ku ja full ɗin Yasin, Yasin full ɗinta za ku ja ta ƙafa 199, ƙafa 199, ƙafa 199 za ku ja ta ƙafa 199 yayin da wannan allon ƙarfe yake, wannan allon ƙarfe na azurfa yake a saman wuta. Eh, kuma kamata idan za a fara wurin a ce akwai turaren shuhurar jinni wanda kuna shafawa kuna amfani, kuna shafawa kuna jan wannan wuridin. To in dai aka kammala wannan aiki, to a cikin minti 30 wallahi duk inda kake sai mutum ya nemo ka, haba haba zai nemo ka idan ya biya ka. Wanda ba za su iya buga number nan su yi mana magana a WhatsApp ko.